I'm not sure you just go. You like to So I'm sure when we get to that point, we will all have peace of mind.
Ke ma ka je ka Ko a nan wani ya je try wani abu ya mutu ba.
Yes, because they'll go like the longest person who cooked and then die. So if you think you can break that record, Probably like
You can break it. Ya cook from life to death.
Hey,
From life to death. Ya kuka ne. Shafaila ta yi ta gaida Lordina Mahama. Ta je wurin Lordina ma tana ta taɓe taɓe. Allah. In sai ko ta mata abinci ma jiya.
So yes, Maybe.
Ta mata abinci. Ta mata abinci.
Ban da shi.
Okay.
Ya san mutane ne ba su ci abinci haka unless it's from a trusted source.
Oh yes, Yes, from a trusted source. Okay, now.
So ni na da the Ghanaian Times, where your most authoritative newspaper, and front page su ma sun maimaita the 23 ministers in da aka shaking su up. So where president fires 23 ministers in major shake up, 30 ministers, 10 deputies go home, and then 8 new ministers, 11 deputies, 6 ministers of state appointed. That is it. Now front page now the Ghanaian Times kenan. And then still on the front page, where Dr. Bawumia responsible for current economic hardship. This obviously is from the NDC. And Ghana marks 20 years of HIV antiretroviral treatment. I think this is a good news. Yeah. Then on the back page of the Ghanaian Times, hundreds protest over state of Ghana football. Just like you were speaking about it earlier. And then na Daily Guide kuma suma there's a story of the ministers din da aka waɗanda aka ba su new ministerial appointments, ga Lydia Seyram Alhassan na sanitation and water. Isa ta new ministers face high expectations, 18 out. December 7 opportunity to rebuild nation. This is by the NDC. Supplements on Ghana Hotels Association awards. And then back page, she Daily Graphic kuma, there's a sports story here. Tensions flare at protests for football reforms. We during the protest now, and when
Yeah, so there was this gentleman in da shi ma ya je polisai suna zuwa ma ana zuzuba mu motan polisan ma ruwa, ana kaman ba ta kanku ake ba yanzu hakan, ka gane ko? Yes, suna ba. And there was one gentleman, shi da bin ya yi shi kawai shi je kwanta gaban motan polisan nan kawai, a gane ko? Shi nan kama police ma ya na ba shi haƙuri, yana daga shi kawai, shi dai ya tashi a wuce.
So muka Je online news portals kuma, City Newsroom where appointment as Greater Accra Minister exciting and humbling, Titus Glover kin kasan kam shi ya replace shi Henry Quartey. So he described that as exciting, where he had some mixed feeling, he didn't know but What is his name, Mani Titus Glover.
Wa kenan?
She replaced Henry Quartey, Kasan she's a member of parliament for Tema East.
Henry Quartey, na regional minister. Tema, yeah.
Yes, Daniel Nii Kwartei Titus.
Titus.
Titus, I think. And the new ministers will deliver despite time in Justin Kodua Frimpong Shima Nashi Kenan.
General Secretary.
Then there's an interesting one here.
Well, despite time.
Akufo-Addo removal of Ofori Atta a mere window dressing. Isaac Adongo. We
Kin tuna da Isaac Adongo ko? Shi ya ce president is economic Maguire.
Yeah.
Wai me?
Yes, our economic Maguire.
Maguire, Isaac Adongo kenan o.
So see, yeah, wai kaman sake wa Ofori-Attan da President Akufo-Addo yayi ne is deceptive. Ya dai yi ne so a dai shirya ce kamar shi ma ya yi wani abu, amma bai komi ba.
Ina magana o. Wato ina so a yi mai
Ya an dai zuba muna ƙasa cikin
idanun mu.
A Isaac Adongo wai President Akufo-Addo bai komi ba.
Komi ba.
This is nothing. And,
Bai dai kira shi suna ba.
No.
Ah.
Oppong Nkrumah kuma wai I will focus on rural housing Saglemi projects. Yeah, she the minister of ya ke kira abin Works and Housing.
Works and
So shi ma ya fara with his promises kenan.
Ya zo ya mai gurbin Asenso Boakye kenan.
And then replacing Ofori-Atta with Amin Adam too late. It won't yield needed result. Joe Jackson kenan. Shi ma na shi kenan. And then Justin Kodua Frimpong justifies Akufo-Addo ministerial appointment. That is it on the City Newsroom. Kuma muka je My Joy My Joy Online kuma, a minute.
Online.
Suma suna da stories sun da suka kawo mu kawo muku those ones on those portals. Incoming ministers should prioritize completion of ongoing projects, James Avedzi. And I think this is it's an interesting call, just like we always talk about ba mu the maintenance culture and our abandoned project. When he has ba ni na fara ba, so I will not complete it. So he's calling on the new incoming ministers to complete those one. And then timing of ministerial reshuffling problematic, Kojo Mpiani. Yeah, shi ma nashi kenan. That is it for the
news portals.
News portal na Joy. I think these are the big stories on the portal na My Joy Online.
On the
So later.
Yeah, I think it still has to do with the reshuffling.
Reshuffling. So yeah, the big story is the reshuffling.
The Reshuffling.
And I don't go describing it as deceptive.
Deceptive.
Once kuma way is the timing is problematic and what to know. This are later in the day.
Manin ga kuma in ka Duba jiya daga parliament, Annoh-Dompreh wai NPP, wai NDC da shi ya ba su shawara ba su je su taimaka ma Mahama ya yi campaign.
Mun shiga ciki.
It's none of their business. Shi na ce, "Ah, honorable, come again," because none of their business kamar ya ko ya abin suna Ghana. So aka yi wani abu batun finance ina taba su ko.
Of course.
Aha, amma dai wai it's none of them, wai da ya ba su shawara ba da zai su taimaka ma Mahama ya yi campaign, instead of wai wurin nan ne akwai aiki, instead of Instead of su zo suna bata lokaci kan wato appointments da aka yi ko birthday gifts da aka ba wasu Yes, some ministers.
Shi ma maybe ra'ayin shi kenan. Some ministers.
Aha. Wasu kuma dai aka ce to lada ya isa.
Da su je gida. Je su futa.
Su je su futa.
Most of them are pensioners ne.
Oh, ce lada ya isa.
In ba don kariya cikin Ghana ga most of them are pensioners. They should just go home and
Allah ya saka da alkhairi. Ghana da masu Wai Ghana da masu Ghana ya yi mu ina muku.
Sun yi ƙoƙari. Nipa bai yi bi so.
Wambe nyinaa.
So yeah, da mo ase thanks you. We thank you for your service. Why are there?
Ai, wanga reshuffling ga har an yi protesting shi fa. Amma to ya zo kuma aka ce wai is late, isa mun zo mu yi discussing shi insha Allah. Masu kallo, a yanzu za mu shigo da Malam Muhammad Dawud a Kakali, wanda yake shi da a KKK za su tattauna wato wayannan labaran nan dilla dilla kafin mu kawo muku wasannin safiya. Ku ci gaba da kallon, muna zuwa.
In an age where information is at our fingertips, distinguishing fact from fiction demands precision.
Akan gaskiya da aminci za mu zo muku da labarai wanda ya dace da tsarin 'yan jarida.
Hausa nda Gurma, Dandi nda Dangay. Batu si no, lonku si no kaŋ iri si nga misa kulu ka jaajandi war se.
Catch Baina Midday News every Monday to Friday at 12 noon and the weekend news updates every Saturday at 8 p.m.
Mun zo ne don baku labarai masu inganci wanda zai taimaka wa rayuwa na yau da kullum akan yadda ya dace.
A ma si daray war se kaŋ iri gonda iri Soŋay senno alhabarey kaŋ se i ga ne Songhai News, kaŋ si ka war se kala alhadi kulu almaari guuru 7 ne da Baina TV dijey ganda.
We are here to deliver unbiased news stories that impact our daily lives.
Don samun Labaran Hausa, ku biyo mu akan ɗakin labarai na Baina TV daga ranar Litinin zuwa ranar Juma'a don samun labaran ƙasa da labaran duniya da ƙarfe 5:30 na yamma.
Iri anniyawey, iri lakkaley, iri huzney manti kala ka kate war se alhabar ihenni ba caranta kaŋ la ziibi si.
Baina TV, connected to your world.
Even if it was the devil who should come and sit on top of us in Ghana, by virtue of certain procedures, certain practices, the devil cannot get away with doing whatever he wants. He would necessarily have to do what the people expect of him.
Wani lokaci muka yarda da shi kamar yadda yake, wani lokaci muka yi tambaya kuma muna neman amsoshi masu ma'ana. A kokarinmu na ware gaskiya daga karya da farfaganda, a matsayinmu na 'yan ƙasa masu haƙƙi a cikin lamuran siyasa, mulki da tattalin arzikin ƙasa.
Breaking the eight, we shall in 2024.
Meanwhile, government borrowing continues to spiral out of control.
A kan wannan shirin Ma'auni, muna bin amsoshi da mafita yayin da muke sanya 'yan siyasa da jami'an gwamnati a kan dandalinmu mai girma. Kasance tare da tawagarmu mai matukar amfani a shirin Ma'auni, shirinku na siyasa mai fadakarwa da ilmantarwa a tashar talabijin da kuka fi so.
Wontumi is just a small boy.
Ma'auni yana zuwa muku a kowace ranar Laraba da Juma'a da karfe 8 na dare a kan Baina TV. Baina TV, connected to your world.
Medɔ Nyame. President Akufo-Addo, mɛma wo showdown. Vice President, mɛma wo showdown.
Ki zuba, kin gani, kin gani, kin gani, kin zuba ruwa cikin kan tebur. Ya kike haka da ni?
Ai ka san ban shaida.
Kin shaida ni. Wannan
Ban shaida dai wannan abu ba. Ka san ba kuskure ne na zuba ruwan nan ba. Kuskure ba. Kuskure ba. Kuskure ba. Ya ishe, ya ishe, ya ishe.
A kowane lokaci aure ke zama shakatawa da zaman lafiya. Akan samun sabani da rashin fahimta da gaddama tsakanin ma'aurata. Wasu lokaci tarbiyyar da yara yana ya zama matsalan aure. Ku kasance tare da mu akan shirin Darasin Aure a yayin da muke zurfafa bincike akan kalubale da ma'aurata ke fuskanta da yadda za a magance su baki daya, tun daga wahala har zuwa nasara. A wannan karo za mu kawo muku wani sabon salo akan shirin Darasin Aure kowace ranar Laraba karfe 4 da rana tare da ni Hajiya Munira Mahmud. Darasin Aure, headquarter duk lamuran aure duk baki daya.
Ki zuba, kin gani, kin gani, kin gani, kin zuba ruwa cikin kan tebur. Ya kike haka da ni?
Ai ka san ban shaida.
Kin shaida ni. Wannan
Ban shaida dai wannan abu ba. Ka san ba kuskure ne na zuba ruwan nan ba. Kuskure ba. Kuskure ba. Kuskure ba. Ya ishe, ya ishe, ya ishe.
A kowane lokaci aure ke zama shakatawa da zaman lafiya. Akan samun sabani da rashin fahimta da gaddama tsakanin ma'aurata. Wasu lokaci tarbiyyar da yara yana ya zama matsalan aure. Ku kasance tare da mu akan shirin Darasin Aure a yayin da muke zurfafa bincike akan kalubale da ma'aurata ke fuskanta da yadda za a magance su baki daya, tun daga wahala har zuwa nasara. A wannan karo za mu kawo muku wani sabon salo akan shirin Darasin Aure kowace ranar Laraba karfe 4 da rana tare da ni Hajiya Munira Mahmud. Darasin Aure, headquarter duk lamuran aure duk baki daya.
Poor to suffer die. Promises for promises. After your vote, them go leave your premises. I just see the remedies. All these years come alive became images. Yeah. Poor roads in hospitals. Them go dey fly to Europe for health issues. Them go dey use one eye and taxes to chill them, my girls, them barbecues. Mama Africa, eh. Mama Africa, eh. Mama Africa, eh. Mama Africa, eh. Yaro, yara. Wonso, wonso, yara. Yaro, yara. Wonso mo jini babio yara. Yaro, yara. Wonso mi yara. Yaro, yara. Mama Africa de bibo yara. Yeah. Rise up, my country people. Rise up, my country youth. We dey deserve the best, no evil, or we go march for boot for boot. Rise up, my country people. Rise up, my country youth. We dey deserve the best, no evil, or we go march for boot for boot. Now everything may fall apart. Politicians, they lie, we that be facts. Them go dey fill them my bellies, them family, they living the poor to suffer die. Promises for promises. After your vote, them go leave your premises. I just see the remedies. All these years come alive became images. Poor roads and hospitals. Them go dey fly to Europe for health issues. Them go dey use one eye and taxes to chill them, my girls, them barbecues. Mama Africa, eh. Mama Africa, eh. Africa, eh. Mama Africa, eh. Yaro, yara. Wonso, wonso, yara. Yaro, yara. Wonso mo jini pabio yara. Yaro, yara. Wonso mi yara. Yaro, yara. Mama Africa de bibi. Mama Africa, eh. Africa, eh. Africa, eh. Mama Africa, eh. Yaro, yara. Wonso, wonso, yara. Yaro, yara. Wonso mo jini pabio yara. Yaro, yara. Wonso mi yara. Yaro, yara. Mama Africa de bibi yara. Hey. Yeah. ESSI.
The country where I come from, the truth is an irony. Just like Animal Farm, justice mean inequity. So who go say the truth? Who go say the truth? Christian Council, silence. Islamic leaders, silence. Kings and queens, silence. Traditional leaders, silence. Oh, who go say the truth? Woyɛ dɛn kɔkɛ sɛ ɔkɔmfoɔ si kɔ na ɔba yareɛ hwan na ɔbɛhwɛ no? Woyɛ dɛn kɔkɛ sɛ ɔkɔmfoɔ si kɔ wankasa yareɛ hwan na ɔbɛhwɛ? Who go say the truth? Who go say the truth? Oh? Ɔhene bi tena ase wɔ asase so na yɛfrɛ no Nana yɛnka m'asɛm. Onipa bi a ɔbɛka n'asɛm biara sɛ wankye wanko a ɔbɛkye watum. Everybody was afraid. Ɛno nti Nana ntoma kɔtete agyanan ɔnsena bɔ dɔmpem wɔ Nana akyi. But who go tell the truth? Nana yi ɔsɛe yɛ man nanso obiara mpɛ sɛ ɔbɛka ho asɛm because everybody is afraid. Anyansafoɔ mu ahene akokodurofo nyinaa dane mmaa nti Go say the truth?
Truth, truth, justice.
Obi agyina kɔnsɔnkɔnsɔn so ato kuro to ɛmansa to ɛma bi aka kɔbrafo. Efo anyina yɛ. Efo. Wanyina yɛ. Na sɛ ɔko trata dan ho na sɛ obi de aba akɔwae no kɛkɛ. Afei ne efo bɛma ne mu opiafo efo yi. Ne kura sɛ ɔman mu. Anyansafoe mu ahene. Akokodurofo nyinaa dane mma. Enti who go say the truth?
Truth, truth, justice.
Aba yɛde bɔ ɔtakyi no, yɛde bi bɛbɔ nyanda bi. Takyi sɛ wode ɔma wo pipi numa, wode ɔman no bɛhyɛ amanfrafo nsa. But who go tell the truth?
Truth, truth, justice.
TUC, silence. Even journalists, silence. Oh, then who go say the truth?
Truth, truth, justice.
Right is right, wrong is wrong. No matter how you justify.
Truth, truth, justice.
You say you wanna get rid of corruption. Someone want to help you. Now the person become your target.
Truth, truth, justice.
Jobless no dey mean senseless. Poverty no dey mean useless. One day, dem go resist.
Truth, truth, justice.
The country where I come from, the truth is an irony. Just like Animal Farm, justice mean inequity. So who go say the truth? Who go say the truth? Christian Council, silence. Islamic leaders, silence. Kings and queens, silence. Traditional leaders, silence. Oh, who go say the truth?
Truth, truth, justice.
Woyɛ dɛn kɔkɛ sɛ ɔkɔmfoɔ si kɔ na ɔba yareɛ hwan na ɔbɛhwɛ no? Woyɛ dɛn kɔkɛ sɛ ɔkɔmfoɔ si kɔ wankasa ɔyareɛ hwan na ɔbɛhwɛ wo? Who go say the truth?
Truth, truth, justice.
Who go say the truth? Oh?
Truth, truth, justice.
Ɔhene bi tena ase wɔ asase so na yɛfrɛ no Nana yɛnkama asɛm. Onipa bi a ɔbɛka n'asɛm biara sɛ wankye wanko a ɔbɛkye watum. Everybody was afraid. Ɛno nti Nana ntoma kɔtete agyanan ɔnsena bɔ dɔmpem wɔ Nana akyi. But who go tell the truth? Nanan ɔsɛe yɛ man nanso obi ampɛ sɛ ɔbɛka ho asɛm because everybody is afraid. Anyansafoe mu ahene akokodurofo nyinaa dane mma. Nti who go say the truth?
Truth, truth, justice.
Obi agyina kɔnsɔnkɔnsɔn so ato kuro to ɛmansa to ɛma bi aka kɔbrafo. Efo anyina yɛ. Efo wanyina yɛ. Na sɛ ɔko trata dan ho na sɛ obi de aba akɔwae no kɛkɛ. Afei ne fo bɛma ne mu opiafo ɛfoe. Ne kura sɛ ɔman mu. Anyansafoe mu ahene. Akokodurofo nyinaa dane mma.
Masu kallo, at this moment dai za mu kawo muku newspaper review segment kamar kan muka saba yi tare da Muhammad Dauda Kakali. Za mu kawo muku details of the stories on our front page da sassafe ga. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ya jiya chocolate day ko Ghana chocolate day, saka patronize Ghana chocolate.
Ah, man.
But shi ana so encourage you so mu say chocolate. We should be buying made in Ghana chocolate.
Chocolate nawa ne?
Chocolate kaman 10 cedis and 11 cedis thereabout. I think the bar.
20, 20 cedis.
There's a chocolate ya kai 20 cedis.
Yeah, 20 cedis.
The bar.
So Yeah, you are talking about the small one.
Or maybe the small one I'm talking about.
So idan ana son a ci chocolate, so then chocolate ya kamata Ya yi tsada, a yi ana sai ana ba yara su ci.
Ya kamata ya yi tsada.
Amma chocolate yana 20 cedis na. Kuma mun san yadda 20 cedis zai yi. So ba kowa ne
Sorry. Ya sai da kunu da kifi ko. So, ka sai
Oh, kin san mutuwo ne.
Okay.
Yeah.
So instead of buying chocolate, ka sai
Yeah, kuma gaskiya ban inda wani other day ne da an ya promoting shi, amma idan ya fall on Valentine Day, kin ga akwai mutane da suke ga kama Valentine Day na abin da ake yi ciki da yawa bai da kyau. Inda ce ya fall on a specific day wanda ba wai mun associating shi da wani day na celebration wasu mutane ba, then the whole of the nation kin ga an zo, amma a Section of the nation, for example the Muslim community, kin ga they will kick against Valentine Day.
support.
So if you associate that day nan da Valentine, kin san bai samu karbuwa. Yeah.
All right. So anyway, they newspapers mu dai sun on the front page of Daily Graphic, the Ghanaian Times, the sauransu, they are all talking about the Valentine's Day reshuffle da President mu ya yi.
Now
Yanzu haka president ya yi reshuffle ya kare, amma ba shi da cikin gari. So a lot has been said. Yanzu haka da mun dai ji kamar Finance Minister Ofori-Atta shine senior advisor na president kan economy, meaning Mohammed Amin Adam da yanzu zai head that ministry na. Well, ya yi aikin shi fine, but Mike Isaac Adongo ya describe that as a mere window dressing. It's just deceptive because she doesn't doubt the fact that she, I mean, ya yi aiki because colleague shi ne, ya san shi sosai, but the worry is an ba shi aiki with the right hand, aka karɓi aiki ne with the left hand, meaning if Ken Ofori-Atta will still be the senior advisor to the president, then what is it, Amin cannot do anything. Nashi ne ya kai ra'ayi, amma still president ya consult senior, ya ke kiran shi, advisor shi on economy. Do you side with Isaac Adongo based on this?
No, ban ce kamar ina side da Isaac Adongo. Don ko kafin Isaac Adongo ya magana, kin ga jiya na fare kama an riga an yi passing budget. So why passing budget?
Ofori-Atta.
Ofori-Atta. So kuma ba ka iya ka je da budget yanzu haka, sai kai ka je da supplementary budget. Amma an pass budget about 2 months ago, sai ka zo da supplementary budget, Kuma kin ga bai connect.
Budget.
So although I appointing shi as minister of finance yanzu, very nice gentleman, developmental economist ne, mutane suna yabon shi, ko jiya na yabe shi. Aha, ya yi very grounded. Amma already an pass budget nan, ko da ba Ofori-Atta wannan position, senior advisor to the president on economic affairs ba, he's still going to implement Ofori-Atta's budget.
Budget.
So bai ya yi wani abu inda ce pre-budget nan ne, kafin a yi budget nan, to aka appointing shi, shi da kanshi ya formulate budget nan da kansu, ya zo ya present, dan mu ce it is his own budget. So ba wai muna side da
But don't you think that's the main reason mutane dama were like it's too lokacin da aka reshuffle ne, it's a bit late?
Yeah, it's about too late ne, because kinga muna wani wata muke Yeah, it's too late.
It's not a bit, but it's too late.
Wani wata muke cikin ya? Eh?
We are in February.
Yes, yanzu appointment committee za su zo su vetting su, a kai parliament su approve su. Sannan minister, akwai ministers da za su settle down quickly, kamar irin su Adam Anta haka, because dama yana wurin ne. Dama yana wurin, Office of President in charge of finance, yana wurin ne, amma shi ya settle quickly, amma waɗansu ba za su settle quickly ba. From information to works and housing, yanzu ne zai zo ya review files da sauransu, so ba su settle. Wani ya ɗauki one month ya settle down, wani ya ɗauki 2 months ya settle down. To wannan kuma ya fita.
Sai ki zo wannan 9 months nan da ake batu ma, sun samu wani ya samu 6 months ne kawai da zai iya yayi aiki. So ba wani impact ba su change wani abu significant da, amma president nan yayi ne well, it's a political reshuffle, but intention is not to do anything to better the economy, because abin da za a yi shi dai za a yi, because muna under IMF program, so ba ka iya ka zo ka change dynamics nan.
So, because just like I say, even may Dallas Finance Joe Jackson, shi ma ya ce kamar it's too late because, I mean, it's a first class economic person with the knowledge in economy. Amma dai lokacin ga dai it's just too late for him to do so, ba abin da zai iya yi. Anyway, to still talking about ya ake kiran shi, the ministers na Kojo Oppong Nkrumah already ya kawo, kasan an encourage su, they shouldn't abandon existing project, they should continue with that. Kojo Oppong Nkrumah wai shi ya zo, he's going to focus on the housing na Saglemi project da sauransu. Yeah, you continue with that because already na wanda ke the existing ones na sun yi kaman an yi, kaman ba yi, and they are when aka abandon da sauransu. So where is he going to take it from?
Yeah, so idan yana batun continuity, ya kamata ya review ministan da za shi, sai wani aiki yake kai, wani budget suke aka approve musu, nawa ne, wani aiki suka yi miya kamar za su yi cikin wani lokaci zuwa har wa'adinsu ya kare. Idan wannan Saglemi da rural house ne yana cikin program su nan, then he can continue. Amma idan ba shi ciki, that means zai propose sabon sabon abu ne, subject to budget allocation da wannan parliamentary approval, so zai mai wuya. So idan zai continue, ya ɗauki books nan, ya duba ministan da na zo na canji, me yake ciki, yana cikin Saglemi ne, za zo a revive shi, sai in continue. Yana da rural housing project, sai in continue. Amma idan ka ce yanzu za ka zo kai ka focus, ka shiga ka tun ba ka kai ba.
Yes, tun ba ka kai. So I was like, then I reading this, ah, isn't it too early? Kamar ne an baka abin da no, you are the first person to come out and say kamar ka zo.
Yeah, tun ba ka shiga wurin ba, ka fara kawo naka.
You don't even know how the place
Yeah, tun ka shiga wurin, in already an ba da wasu contract ana execute, financial implication, you can't cancel those contracts. Ya kamata a continue. So da ya kamata ya haƙuri, ya shiga ya duba cikin books nan, ya duba, okay, menene ministry in ya chief director na nan, an brief shi, because in ya je, it is a duty of the chief director to brief him, kama okay, minister mu nan muke, nan muke, so kai ma menene ra'ayinka? Maybe hanyar da za a implement existing project shi ne za ka iya ka alter, amma as budgetary allocation da earmarks da aka yi bai ya canza. So da ya kamata ya jan exercise restraint. Ina ji kamar yana mai daɗi, because information ministry ba ƙaramin portfolio ba ne, because kai ne da PR na government. So government ya yi daidai, bai yi daidai ba, ya kamata.
Isa yanzu wurin da an cire bed.
An cire bed.
It's so excited to be at the Works and Housing kenan.
Kuma Works and Housing kin san ba ƙaramin ministry ba ne, kuma wurin kuma very engaging ne, so abin ya mai daɗi kuma yana son shi ma.
Yeah. So gashi majority soon applaud president for this reshuffle. Is it worth to be applauded, like reshuffling da aka yi? Is it something that, is it a bragging right for the ruling party?
No, as expected ne. Ba NDC sun zo sun yi magana sun ce wai wannan uninspiring ba ne. Aha, uninspiring haka suka describe shi, kuma window shopping ne ko window
Especially na window dressing, especially Na finance ministry.
window dressing.
She being the advisor to the president. And this brings me back to how we want to tackle corruption in this country. Kana tuni the senior minister.
Yeah, the senior minister.
How often ake jin shi? Because na kamar they'll be all part of the advisory body of the president.
No, senior minister ai wannan An cire wannan ministerial position now. We don't have senior minister kuma.
But she an kawo. An kawo just to make sure wai su za su taimaka ma president wurin ra'ayin shi
No. No, amma mutane ya kamata su ga kaman idan gwamnati ya cire Ofori-Atta gaba ɗaya, ko ni ne ban cire shi, because activities mu na this year nan duka Ofori-Atta ne.
Yeah, he's the one.
Yeah, so he should be there to guide the minister. Eh?
Yeah.
Because IMF program nan duka Baby shi ne. Debt restructuring Duka nashi ne.
Nashi ne.
Taxes
ma da Agyapa deal ma da nashi.
Sai the taxes, new taxes ga duka nashi ne. So ya kamata yana nan yana guide da new minister na, amma in ya fita yanzu, new minister nan bai samu wani guidance da shi ma zai ya yi aikin shi. So da ai Akufo-Addo na nan, so whether Ofori-Atta yana nan o ba shi nan o, he's still going to implement the policies of Akufo-Addo.
Akufo-Addo.
Wannan bai make wani difference.
Different, okay.
Yeah.
It won't make any difference. So mu duka duba kan the Daily Post where a vote Fiifi Kwetey, General Secretary na NDC, where a vote for Bawumia is a third term for Akufo-Addo's disastrous government. So definitely, if Fiifi Kwetey is talking, you will not be surprised about this what he say. Amma dai looking at it, Vice President ya ce shi bai thrive kan policies na President Akufo-Addo, yana da nashi agenda da zai zo ya aiki shi. And looking at maganganun da Vice President ya faɗi, you could see the difference between na president mu na da wanda shi man ya zo aka ba shi dama ya zo ya yi. Gashi ba ku ba mai shi that chance to come and prove himself ba, amma ya saying that aka ba shi dama ya zo is going to be a disaster, like they continue the mess in the President Akufo-Addo, according to them, ya create. Do you think Fiifi Kwetey made the right statement regarding this?
No, inda bai zama da third term of Akufo-Addo legally. So ba kai ka ce kama Akufo-Addo an ba shi Third term, amma za ka yi ka ce for third term for NPP.
third term. NPP.
So looking at abin da suka yi na kai ba ka yi comfortable kama they need another term as a party ba, because ba mai bai zuwa as an independent Candidate.
candidate.
So idan ka je ballot nan, still ka ga tutan
NPP.
NPP kai. So inda ya make statement nan kama oh, third term for NPP nan bai da kyau, to kin ga wannan ya situate within the proper context. Amma in ya ce wai third term for Akufo-Addo direct haka nan, wannan dai ai ba haka bane. Kuma ai wayannan da suke tare da Akufo-Addo ba min ya zo bai ya eliminate su gaba ɗaya, dole da su zai yi aiki. Ministers shi da zai appoint su, more than 70% will still be wanda Akufo-Addo Ya yi aiki da su.
ya yi aiki da su.
And sannan kuma, mind you, NPP suna da ideology, so kuma bai ya detach kanshi from the ideology NPP na.
NPP. But saying that more than 70% of ministers now, President Akufo-Addo ya aiki da su, they will all equally be participating effectively should Bawumia come to power.
No.
Don't you think it feeds into this narrative of Fiifi Kwetey?
No, no.
Well, su no suke nan during President Akufo-Addo and su no suke nan.
amma the Head nan daban ne. Kin gane ko? The head nan daban ne, amma kuma apart from taxations nan, wasu tax nan da ya cire ya ce za cancel, kin ga kaman akwai wasu abubuwa na Akufo-Addo kuma da ya ce bai zai yi ba, apart from the taxes nan. No, ba wani abu. So it is still the NPP, it is still the visions of the NPP, the programs of the NPP, because ya kamata ya to even the party ideology da sauransu. So amma da ya ce kamar it is third term for the NPP, wanda muka ga kamar ba su yi ƙoƙari ba.
So as a citizen, kai ka ce the New Patriotic Party ba su as a citizen, as a Ghanaian citizen.
No, idan za ka duba NPP, ba ka duba NPP na isolation. Ka duba NPP ka compare da previous administration.
previous Administration.
Kuma mutum ba inda ya fara kake duba ba, inda ya ƙare shi kake duba.
So looking at how we are ending.
Yes, how we are ending, sai ga kamar da outlook na outlook Mahama is better.
Better like how do you juxtapose this?
Better to Yeah, Mahama ya end the inflation nawa? Mahama ya end the economic growth nawa? Mahama ya end the GDP, debt to GDP ratio nawa? Unemployment rate nawa? So these are some of the things da za ka duba. The cost of living, the cost of living, access to health, duka sai ka amalgamate shi, ka zo ka duba kama a'a, ai wancan outlook nan ya fi this very outlook. Amma muna da 9 months because sun promise kaman kafin mu kai ƙarshe December nan, Inflation, for example, jiya ya hau, ya ƙara hawa.
Something.
So Sun end single digit inflation wanda zai fi na Mahama, because na Mahama double digit ne.
Digit, yeah.
Interest rate Mahama, in ka duba nominal, around 4 cedis ne, yanzu around 12 cedis da sauransu. So economic outlook dai, sai dai su zo da inda suka fara, sai su ce kamar they were doing better than Mahama. Amma yanzu dai idan suka ce suna they are doing better than Mahama, sai su zo da figures na a compare ma mu gani.
Su zo da figures a compare mu gani. But then looking at it, with the 24-hour economic thing that Mahama is always talking about, the current policies na Dr.
Now,
Mahamudu Bawumia, or even ma mu ce administration, Shi government ga the 24-hour thing that Mahama ke fadiwa.
No. No. No.
Don't you think kamar ko shi Mahama na 24-hour thing that he's saying na ma, I'm using this word kuma, will it be feasible ma? Well, the first place questions ya zo kai da yawa.
No.
Would it be feasible for them to do that? In the difficulty is described, because mun gani what happened during Mahama's term fa. We had a Dumsor crisis. Mun gani unemployment. Because well, we went to IMF kuma da aka ba mu waɗansu ya ke kira abin some procedures to follow. Mun gani unemployment. Mun gani ya ke kiran shi health health ma Allowances mun gani.
Cancellation of allowance.
Ka understand? Ina suma ce ya council ya ba su damu su karɓi loans and all that.
No.
Equally, Mahama had his faults, his equally hali ma su ya soka.
No.
Even his ministers were abysmal.
No.
His ministers.
So scorecard, Scorecard.
So biyun nan. If Mahama is coming back, maybe ya zo ya yi 4 years ya wuce.
No.
He's coming again. Wouldn't that be a disaster to Ghana as well?
No, how can that be a disaster? Because normal ya kamata ya ga kamar shi citizen ne, kuma constitution ya ba shi dama ya contest election, so ya offer kanshi.
dama ya
Aha. Kuma akwai abin da ya yi, so mutane sun judging shi based on abin da ya yi, sannan kuma sabon abin da zai kawo.
based
Sabon abin da zai kawo. So ba za ka ce kamar ba ya zo zai yi disaster ko in Mahama ya zo zai yi disaster ba. No, ba mu ce haka nan.
If you the way coming, she will be the third to continue. Mahama, we've seen him already. Already, man, talking about the economy, Ghana Kitchen.
No.
Mutane sun pinch hole, like the punch hole.
Yeah, ba Ba economic policy da zai maka zai baka 100% result.
in those things.
Zai baka 100% result, amma kin ga problems mu da muke da shi, underproduction and unemployment, shine problems da muke da shi yanzu. Ba wani problem da muke da shi, economy nan shine problem. So economic policy da zai iya ya propel mu to wannan sustainable economic growth, ya kamata a increase production da yawa. So shi ma yana gani kamar no, muna underutilization of human resources. So ka zo aiki, sai ka tashi around 4, an kukulle office, mutane sun zo sun yi line suna jiran wani abu, ya kamata su je su komo su bar aikinsu. So wani na neman wani service, sai ke ga yana jimawa. So why not mu operate 24 hour economy? So economy, 24 hour economy, yaro ne. Every policy na nan, the more Ake maganan shi, the more ake refining shi.
yanzu za a change.
So it is up to them su zo su sai da shi, su ba mu da advantages in shi. Mu duba kamar okay, it is the better alternative than what Bawumia is proposing.
Okay, better alternative than what Bawumia is proposing. Bari mu duba ministers, let's go back to them.
Now.
Now, so mu focus on the sanitation ministry.
Now.
That's quite recently when it's scandal da ya fito wurin for the ya associate minister nan da kanta Cecilia Dapaah.
Now.
Aka ce ta ka replacing ta with can you help me with and replacing Yes, so aka replacing ta.
Go on.
Yanzu Lydia Seyram Alhassan ita that be in charge of that ministry.
Now.
Ta yi ta handle.
Eh, to kin sani dai ba doubting Thomas ba.
Because one, we were like ya kamata a support mata in higher positions. Shaka ba mace. And then mostly an saka mata ma ba san su da a lot of scandal or corruption. But gashi, this is what happened. So aka kawo another mace to head that ministry.
But isn't it dicey?
Ni ban duba fuskan mutum in ce ya iya ko bai iya ba.
But looking at her record, even with what she's doing in her, ake kiran shi, MP.
Yeah, but what I'm saying shine ba shi president da yake da authority ya appoint, shi ya appointing ta ta zo ta head sanitation ministry. Mu citizen, abin da ya kamata mu yi ne mu ba mu cooperate da ita as that unfold programs ta. Yeah, until then ba ka yi ka cewa kamar ta perform ko Ko ba za ta iya ta perform ba.
ba ta yi.
Ina haka ba kai ma bauyan Allah nan Adalci ba.
adalci ba.
So ya kamata ka ba ta benefit of the doubt, kama okay, shi president ne yana da confidence cikinta, sai sa ya bata wannan appointment nan. So ta zo ta yi mu gani as tana yi. Maybe kaya ka sign timeline 3 months into her appointment nan, kaya aka assess ta. Amma ba ka assess ta saboda tana MP, tana constituency, ko ba ta taba zama me so da me za ka assess ta? So we should be fair to the lady, mu ba ta opportunity ta zo ta serve. Ko wani scandal ya hauku baya, ba ka ɗaukan laifin wani, ka zo ka mara ma wani ka ce a saboda previous ministers ba su perform ba, saboda shine aka yi changes na, saboda na performance na aka yi changes. So mu ba ta benefit of the doubt, kuma mu mata fatan alheri kamar ta iya ta excel, ta yi aiki, because in ta yi aikin nan zai shafe mu ne. Mu kuma ba ta yi ta yi ba, mu na za mu samu malaria da sauransu. So sanitation yana farawa ga individually, mu da kanmu mu zama sanitation ministers.
But mu da kanmu zama sanitation ministers. But then maybe I'm just saying that because of maybe ministry now has some, maybe it's lucrative. It's an kowa ya je, everybody will have some specific agenda. Maybe sanitation ministry na duba kuɗin da aka je aka gani wurin, I don't know how much.
Eh, to amma ai special special prosecutor no Special ya zo ya ce ya zo ya ce wai ba corruption bane, ba bai iya ya trace the source the money ba, so bai ce ta sata kuɗin ne.
But gashi bola na ko ina. An ba shi dama ya aiki ya yi ya kare. source of the
So yana duba kamar money laundry ne. So ba wai an sata from the ministry's coffers bane, ba wai ta embezzle Cecilia, ba wai ta embezzle kuɗi bane. So we should be fair to politicians sometimes. So in scandal na cikin ministry na, an appoint sabon minister, bai kamata tun ba ta fara aiki ba mu ce a ba ta yi ta yi.
Because of
No.
Incidents da ya happen.
Yeah, mutane ke kawo changes.
Eh, that's why ma ko ba mu ba shi da ba ma an ce kamar maybe bai yi aka Mahama, an ce maybe ya taba zama president, isa ko ya zo ma bai yi.
Yeah, so
So it could all equally be the same.
ni Dai ba ni da ni ba doubting Thomas ba ne, sai mutum ya yi abu sannan abin da ya yi in zo in duba in judge shi. So ba wuyan Allah na mu ba ta dama.
So ita Fatima Abubakar fa, what do you have to say about her too, from ya ke kiran shi ma yanzu da ta zama information minister and designating her to the information ministry? So what do you have to say about her?
Ni na duba kamar idan ka deputize mutum, aka baka opportunity, in ba shi nan ya kamata Yeah, you should be able to.
Replace, you should be able to.
So idan ba ta perform ba, ya bani Mamaki, because tana tare da wannan.
Mamaki. So this is clear. Yeah, unlike what in Ghana ba su da komai.
Unlike wannan sanitation, ba su da komai na.
Yeah, amma ita ta deputize Kojo Oppong Nkrumah. Ta san sometimes in ba shi nan ita za ta fito ta yi magana.
Deputy minister actually su ke aiki.
Su ma ke aiki.
Su kullum ka gansu suna zaune kan desk su, suke paperwork, suke komai, suke policy da sauransu. Amma shi substantive minister ya zo ya deliver ne. So ita ya kamata ta prove a point Kamar ta yi.
prove. Yasa will you be disappointed in things ba ta yi PR working da nake.
Yeah, in ba ta iya ta propagate, kin gane ko, the achievement of the government, in ba ta iya ta zama good PR to the government ba, wannan ya bani mamaki.
Mamaki.
Ah, amma kuma ina mata fatan alheri kamar she should be able to do her best.
So quickly, muna da barely 4 minutes. President bayan reshuffle ya fly out. Mu ya mu ce is because of pressure, bai son party faithful su zo suna damun shi because of the reshuffle ne zo yasa ya je ya fly, ko ya je ne ya duba lafiyan shi, ko wani harkar da ya kai shi?
No, ba bai da pressure, because president ba ka kai this major reshuffle ba ka consult party ba. So all along wannan party nan sun san kama zai zo ya yi wannan reshuffle.
Kuma reshuffle bai kamata ya stop president from traveling ba. Yeah, because president nan ba sa Allah na tuba ba yana bondage ba ne, aikin shi bai bari ya saura. So idan president ya travel, ai vice president na nan, ai ministers na nan, chief of staff na nan, aiki na go on. So it is normal kamar yayi aiki ya travel.
Maybe an yi reshuffle then fine, but waɗansu they are not comfortable with it.
No, sai sa ce kamar ai party suka call for reshuffle. Wannan president ba masoraci ba ne, bai tsoron magana mutane. So ya yi reshuffle shi, ya zauna gidan shi, ya yi kwanan shi, ba abin da za a ce mai. Amma ya travel ne, yana cikin aikin shi, so ya je ya yi aiki ne. In ma ya je ya shakata ne, he deserve to go ya zo ya shakata.
At this moment.
So Oh, no, I'm so ya yi aiki. Duba ka zo ka yi irin wannan major reshuffle na, ya kamata kana Yes, ya kamata ya yi aiki ne sosai, ya duba wa zan sabon, wa zan ce.
Yeah, in the right state of
So kafin ya zo a announce nan, yana aiki kuma yana consultation. So ba mai mu ce kamar da ya reshuffle ya tafi, so bai so inda yana jin, inda ya je yana jin radio ana mai bayani.
Ana updating shi everything.
So yes, so Ana updating shi, ya monitor. So ba wai ya gudu ba ne.
No, ba wai ya gudu ba ne. December 7th, opportunity to rebuild nation, NDC kenan. Ya nation mu na ya bata da.
Yeah, kin ga sun zo da
Wasu NDC mun gan su.
Da sun zo da yeah, sun zo da point kamar idan sai sa ne ce miki baki duba inda mutum Aka fara rayuwa.
Mun ga abin da suka fara. How you end.
Yeah, da haka ma haka Yeah, haka ma tsarin Allah yake.
Your end justify your means.
Ba inda ka fara ba, inda ka kare shi za a jajin ka. Inda NDC suka kare da inda muke nan ga yanzu haka, records in NDC ya fi na NPP kyau. There's no doubt about that.
Like looking at the standard of living, looking at the cost of living,
Kika duba cost of living, kika duba inflation, kika duba interest rate, kika duba debt to GDP ratio, our sustainability. Mu je mu karɓi rance.
But why don't we be Fair to this government, looking at the lokacin sun da major ya ke kira abin ne,
COVID.
COVID crisis ya zo ga Russian Ukraine war.
COVID, COVID na COVID na ai ba mu kadai bane.
Amma kasan we are a developing country.
Neighboring country Yeah, Togo, Togo, Benin, Cote d'Ivoire da sauransu, even war-torn Mali da sauransu, ai sun experience COVID.
yasa we are
Kuma COVID kuma akwai sinking funds, stabilization fund da su. So government kuma ya samu kuɗi da shi ma ya fight COVID. Mutane donations. So COVID kaɗai bai ya bari mu shiga wannan kuma economic downturn.
Economy ya yi weak.
Kuma an zo da Ukraine. Kaki tuna kamar UN sun ba da dama ana fita da grains. Da aka fara Ukraine war na lokacin nan ba wani arrangement da za a yi a fita da grains ana saidawa. Amma sai UN suka ga kama a'a, duniya an wahala. So aka samu arrangement between UN, Russia and Ukraine.
Ukraine.
Ana fita da grain, ana bin ta Turkey, ana supply. So wannan pressure nan duka
Yasa mun ce kamar they are just a political talk na just a cover up some some because mun gani how extreme COVID was, the lockdowns, the sauransu.
No, No, na COVID mu bai yi sanani sosai ba. Even countries da suka lock down for 6 months, wasu suka lock down for 3 months, yeah, su ma sun pick up. Outlook su yana da good. Although COVID ya affect eco productivity da sauransu, amma so nawa ne muka je lockdown? Regions nawa ne aka lock? Akwai country da aka lock gaba ɗaya ne, total lockdown ne.
Ba ko.
To mu regions nawa aka lockdown?
Some few ones.
Kuma sai Accra, Tamale, an lockdown.
Greater
Takoradi an lockdown.
Lockdown.
Sunyani an lockdown.
The major Greater Accra, Kumasi.
Kumasi mutane na zuwa aiki under protective measures.
Measures.
So idan kalla kama COVID, sai ka ga kamar no, COVID kadai bai sa mu shiga irin sananin da muka shiga.
So what will NDC do different this time around? Because we is the opportunity to rebuild the nation.
No, we no, we should, nah, we should wait, we should wait, we should wait for them to come because suna zuwa Suna zuwa to aha, Bridging Ghana to yana batun 24-hour economy.
So what will they do different this time around?
So we should listen to both parties. Mu duba wa ke da better wannan alternative da za mu ya murla.
Alternative
Amma su suna tout achievement shi infrastructure development, the health sector, education sector da sauransu, da road construction, Kuma ya bar oil fields, according to Fiifi Kwetey, ya bar two oil wells wanda 2017 ya bar economy ya grow by 8%, ya bar about 200 and something million cikin stabilization fund da wayannan suka amfani. So ya kawo abubuwa da Da mama ya Support economy.
dama. Support economy.
Akufo Addo, Abin da ya inherit wurin Akufo da Mahama zai fita, GDP to debt ratio, debt to GDP ratio around 57%.
Addo.
Yanzu mun je har we cannot sustain it. So su kare, idan suka kare, inda za su kare, maybe during the last quarter, sai mu duba abin da su za su bari, sai mu zo mu compare na Mahama da shi, kuma mu duba ai su yanzu za su je campaign, so we are listening.
We are listening.
Muna listening, Even muna listening to Alan.
Waiting Voters Association.
Muna jin Alan duka, su gum duka su zo. So wanda Ghanaians za su ga kama
Yanzu dai mu dai muna sauri sauri su kawo both parties dai su kawo running mates su, then we see the
Shi lokaci bai karya. Kin gane? Ah, lokaci bai karya. Ko sun daɗe sun kawo.
Before mu wuce, lokacin mu dai ya kai, Amir ya shigo muna da sports, amma jiya an yi demonstration na Save Ghana Football. Demonstration ga kana da imani kamar ko ka yi imani kamar ya yi solve wani
Oh, ba abin da zai yi.
Ko?
Ba abin.
I'm short of words.
Oh, ba abin da zai yi because GFA president ba minister ba ne. Balle ka ce balle ka ce balle ka ce president ya sake shi.
Meaning sun je ma da wrong
So abin da suka call don jiya na ji Obama, kin sa abokin mu ne, coursemate mu ne, na ji shi yana magana, yana kiran parliament da presidency su institute wani commission su investigate activities na GFA, Especially World Cup nan da muka tafi da Su investigate.
GFA, GFA. AFCON.
So wannan dai ina ga kama is in the right direction. Idan citizen in ka ga kamar wani abu is going wrong, ya kamata ka zo ka voice out, so da nan ne ake build nation.
is going wrong,
So sun yi ƙoƙari da suka yi wannan demonstration, amma ina ga kamar yanzu government ne da kanshi yana ji, yana ji da a bai frustrate.
Government.
Ah.
And this one, go citizen are frustrated.
No, government bai
But demonstrations here and there, ana jin da wani yanzu kuma yes, sports kuma sun fito with all these seasoned sports journalists.
No, Government bai frustrate ba.
Suka fito. To, government bai frustrate ba.
Ya je huta.
Okay.
So So government bai yi zo ya ce kamar zai meddle.
Mun ji.
Idan haka na kinga football people will fight him. NDC na fight shi, CPP na fight, UTAG da sauransu, zai zo kuma football people kuma su zo kuma suna fight.
Everybody
So ya an shi petition nan dai ya ce kamar oh, ya duba, amma as zai wani abu.
Amma nothing. Isa bai ya bai, amma president na da dama, in as much Kurt is not a minister.
No.
Shi ya appointing shi.
No, election ne.
Election aka GFA aka election aka cire shi.
GFA aka election.
Amma ake kira abin ana election a select or I elect somebody to work.
Idan Lokacin Mills, lokacin Mills ina zuwa, lokacin Mills.
But if the person is not doing well, you can equally impeach them.
Lokacin Mills akwai yanda suka so su taba GFA, sai suna ga kama ai GFA ne da suke wurin nan NPP GFA ne, so su frustrate the sporting activities of the president now. So ya so ya taba GFA quickly, aka report aka ba FIFA strong warning. FIFA suka ba kama idan government bai cire hannun shi cikin activities of GFA ba, an suspend Ghana from FIFA related competition.
Meddling in the
Nan da na Mills ya wanke Ya wanke hannun shi.
hannun shi.
So haka zai faru idan kana meddle, in ba ka shiga da kyau ba, kuɗin da ka bayar ko wani abin da ka sponsor, because national team dai na Ghana ne. So an ya a institute kamar yadda aka investigate Brazil na, an yayi similar one, amma wannan significantly bai change.
To mu ya mu ce kamar da ministry na with the wanda suke aiki GFA da sauransu.
Na No.
Don su suna benefit directly from president, because na da sure kamar na working space in shugaban ku bai ƙoƙari, dukan su su petition.
Na
In aka samu collective, ya ke kiran shi, collective idea kamar this boss mu ne, amma bai ƙoƙari, sa muna son ya resign, kowa Ko an ce a vote kuma.
Akwai Black Star management team fa. So akwai kuma akwai kuma akwai kuma abin da GFA president zai yi a yi a a cire shi, amma ba wai Black Stars su je su lose ba ko wani ya je ya ci kuɗin shi ba.
Yasa da problem da ba yau ba ne, problem ba za a solve ba. A solve that. No, no.
Idan ka sami shi da kanshi ya involve in gross misconduct, kaya ka cire Ka cire shi using GFA wannan status.
Cire shi.
Amma government bai ya ce a mu kun je kun lose, so na sa Na sa GFA president.
sa mu cire president. GFA President.
So investigation kuma an ya investigate.
Amma kullum aka ji ana investigation, ana an ce an kira committee to sit down, amma at the end of the day
Sai sa ya ce wanga an yi ne kaga ya fadakar da NGFA da kansu sun gyara.
All right.
Because dama suna cikin gyara, ya bar su gyara, amma in wani abu ya ce me aka yi, an dissolve GFA, aka zo na normalization, menene menene, aka zo lokacin da ya ce ci ya samu problem, normalization aka yi wo, aka zo aka elect wannan.
committee, problem,
Yanzu kuma Mun fara.
Shi ma problem. So where is the problem coming from?
They are mafias. They are mafias.
Where dinga dai ya bar na tuna da wani magana, amma ban yin faɗi.
They are mafias. Ai dama sports, ai in kai ba mafia bane, ba ka shiga cikin Cikin sports.
Sports. Kai ba mafia bane.
Especially football. Ya kamata ka zama mafia.
Tun jiya kana ba mu terms, ka ce ya ke kiransa ba, amma kwa magana da statement shi zukanci ne. Yanzu sports though, you have to be a mafia before you be able to be part of the sports
Ah, to In kai ba mafia, in ba ka da mutane bayan ka da suke supporting ka, mafialism, Ba ka yi.
ba ka yi hawa.
So you have to be mafia.
Okay, sure. So Mr. Dauda, mun gode sosai da ka samu dama ka ba mu more bayani kan ya ke kira bin ma ne stories da ke kan newspapers mu na yau. Insha Allah we'll do that tomorrow too. Masu kallo, at this moment dai za mu kawo muku Amir Muktar ya shigo muna so mu zo mu yi sports, sannan kuma after sports nan kuma akwai political guest da za a zo a yi batun siyasa. Definitely an taba 23 ministers reshuffle da aka yi, an taba more other stories. Isa za mu je some a little break, muka dawo mu zo mu ci gaba da sports segments. Ku kasance tare da mu.
الله أكبر، الله أكبر.
The word Islam is an Arabic word which means to surrender. As a Muslim, you surrender yourself to the Almighty Allah, your Creator. To do that, we need to understand the concept of Islam. Baina TV comes your way with the most educative and informative Islamic program, Understanding Islam. On this show, we answer all the questions regarding Islam, the do's and the don'ts of the Sharia, and many others. Make a date with me, Aisha Muhammad Saqib, this and every Friday at 10:30 a.m. as we educate ourselves with the knowledge of the deen.
Even if it was the devil who should come and sit on top of us in Ghana, by virtue of certain procedures, certain practices, the devil cannot get away with doing whatever he wants. He would necessarily have to do what